Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, an yi upgrading ɗazu haka na application, ko in ce platform ɗinsu ma generally. To amma shi wannan upgrade ɗin da me da me ya zo? To wannan upgrade ɗin ya zo da abubuwa da ɗan dama, amma daga cikinsu misali, kamar ɓangaren fiat da ake yi, fiat agent da ake yi. To gaskiya mu mun samu wata dama a nan Najeriya. Idan ka zo kasan application ɗinka, ga P2P a nan, ga kuma ga home, ga P2P trade, ga discover, ga swap, ga wallet. To sai ka je discover ɗin idan ta nan kake so. So ga shi nan Nigerian agency. In ma ba ta nan ba ne, koma can, koma menu ɗinka wajen ɗan mutumin nan daga hannun hagu sama ɗin nan, in ka taɓa shi haka ya buɗe. To zo nan wajen earn ɗin nan. Kun ga earn ai ka samu kenan. To zo nan wajen Nigerian, ga shi nan dai, ko da yake ba kuɗin Najeriya ne, naira ne agency. Yauwa, to sai ka taɓa nan ɗin, duk abu ɗaya ne, waje ɗaya zai kai ka. To a nan wajen nan bayanai ne a nan Remitano suke yi. Kusan har sun fito da wani tsari na borrowing, amma wannan bana ba da shawara cewa a yi amfani da shi. Amma ga tsari nan dai na referral bonuses ne wannan. Sannan kuma da bonus na trading ɗin da kake a kai. Ni har na ma manta inda nake kira ya shigo. So ga bonus ɗin nan dai mataki mataki yanda yake a nan. Amma dai menene shi wannan Nigerian agency ɗin ne? What is Nigerian ko Naira agency? Tunda NGNR ɗin naira ne agency ɗin. So amma tsarin da yanda yake, inda suka yi bolding ɗinsa ɗin nan, suka ce you want to know how you can process Nigerian deposit and withdrawal. Yanda za ka san yanda za ka yi processing cire kuɗi da shigar da kuɗi na Najeriya zuwa Remitano Exchange. To akwai matakai a nan, mataki mataki. Wannan sun ɗan yi tambayoyi ne, amma bayanin da zan insha Allahu zai tafi da wannan abubuwan. To a nan wajen kun ga wannan guda uku nan. Akwai general, akwai my agency, akwai kuma Naira ad. Yauwa, naira ne wannan NGNR ɗin nan na naira ne. Bari mu taɓa shi mu gani. Yauwa, to kun ga price ɗin naira ne. Yauwa, amma wannan maximum yana da 175,000. Yauwa, wannan kuma gashi 300,000 da wannan duk ƙananan ne ma. Yauwa, 200,000 da wani abu. Shi yasa na ce muku sai kuna da kuɗi. Yauwa, shi kamar abokina da ya sa ɗin miliyan 2 ne ya sa farko, ya ƙara miliyan 1, miliyan 3 yake juyawa. Yauwa, to kun ga a wannan masu sayarwar, kun ga wannan miliyan 3 ne da shi gashi a nan mai sayarwar. Amma price ɗin naira 1 ne, baya ƙaruwa. Naira 1 ne, ai fiat ne, da fiat da stable coins haka suke. Yauwa, baya ƙaruwa. Kun ga miliyan 3 ne da shi a nan, wannan miliyan 2 da wani abu, sai da kuɗi sosai. Wannan miliyan 4, wannan 6,100. Yauwa, wannan miliyan 2 da abin nan da wannan da miliyan da 360,000 da wannan. Wani za ku ga ma miliyan 20, wani 30. Waje ne na neman kuɗi gaskiya, sai da kuɗi. Yauwa, to amma in ina da kuɗin ya zan na saita? Sai na zo nan wajen inda aka rubuta my agency ɗin nan, sai na taɓa shi haka ya buɗe. To wani abin wani ad zan yi? Selling, in aka ce ad, advert kenan ko advertisement. To wanne zan yi daga ciki? Selling zan yi ko in kuka ga selling ja, signals na wannan ja sayarwa kenan, blue buy. Yauwa, shine. To bari mu gani na selling zan siyar. Yauwa, to wannan a nan fix yake, ba za ka iya canza shi ba. Naira 1 naira 1 ce. Ai babu ƙari a kanta, fiat ne. Yauwa, ba ƙari a kai. Yauwa, nan wajen duka ba ruwanka da nan mataki na uku da fixed price ɗin nan, da wannan naira price to buy that buyer see ɗin nan, da kuma wannan price that you receive, duk ba a taɓa nan wajen. Ga inda za ka taɓa nan wajen amount ɗin nan. Yauwa, sai na zo na ce ni kuɗin da nake da shi naira miliyan 1 ne. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Yauwa, naira miliyan 1. Sannan auto sale available, yauwa, a siyar min kawai in mutum ya siya. Yauwa, amma okay, cannot below 200. Eh, wannan bari mu cire auto sale ɗin, bari mu cire shi kawai. Bari mu cire shi. Yauwa, eh, miliyan 1, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Yauwa, to nan wajen kuma minimum naira amount ɗin misali da za ka iya siyarwa. Bari zan iya cewa kawai ni 2,000 ko dubu, bari na ce to 10,000. Yauwa, naira 10,000 kawai zuwa sama, ko 10,000 da Da ɗari, daga 10,000 zuwa sama, duk ko nawa ne za a iya siyarwa. Sannan kuma maximum amount da in one trade. Yauwa, a trade ɗaya maximum amount nawa ne? Maximum amount a trade ɗaya kake so? Misali zan iya cewa kamar, yes, 10,000 shi ma. Yauwa, 10,000. Yauwa, na saita shi a can, ba za a siyar ƙasa da haka ba. Sannan duk maximum, ba maximum naira amount in one trade. Ok, a tunda miliyan 1 ne da ni, zan iya cewa kar ya wuce kamar 50,000. Yauwa, kamar 50,000 maximum trade ɗin. Yauwa, sai banki. Wani ba me kake so? Bank transfer ne ko Chipper Cash? Zaɓi bank transfer, kar ka yi amfani da Chipper Cash. Sai bankin da kake da shi, ga bankunan da ake da suna, sai ka zo ka ciki. Yauwa, sannan sai nan. Sannan kuma mutum fa wanda zai wannan sai yana da account akalla guda biyar active, active guda biyar. Yauwa, wanda ba dormant ba, active. Sannan sai ka sa account number ɗinka, account name ɗin zai fito. Yauwa, sannan a window abin nan ɗin, payment window ɗin minti 15 ne. Sannan kuma sai wannan nan abin nan a level ɗin nan, ka bar shi a level 4 ɗin nan. Kuwa suwaye za ka siyarwa? Sorry, level 5. Iya daga level 1 har 5 za ka siyarwa da wannan ɗinka. Allow user level from, yauwa, har mai mataki na biyar. Sai ka ce create. Yauwa, amma nan za ka iya preview haka, kaɗan taɓa nan wajen. Yauwa, preview, ka gani? Yauwa, gashi nan. Eh, kun gani? Yayi, gashi nan 50,000 maximum. Kun gani? One, naira ɗaya ne, naira ɗaya ne dama. Transfer, gashi nan maximum 84. Yauwa, in yayi sai ka taɓa wajen ku gani. Ku riƙa kula fa a hankali, ku riƙa kula. Wannan selling ne, wannan selling ne. Bari za mu je buying ad kuma. Yauwa, za mu je buying ad shi ma mu gani. Yauwa. Sorry, haka kira yake ta shigowa, na ma kasa bidiyon tun ɗazu. To a nan kuma buying ads, buying ads. Yauwa, create your buying ad, sai ka taɓa shi ma. To shi ma tsararrukan iri ɗaya ne. Yauwa, nawa ne a aljihunka, kuɗinka, wancan sayarwa, wannan kuma siya. Yauwa, wancan siya, wannan siyarwa. To idan ka tashi inda abin yake a nan, yanda ka cike wa'incan haka za ka zo ka cike details ɗin. Bambancin shi ma ka ga preview ɗin, bambancin ɗaya ne kawai, siya da siyarwa. Amma fiat ne, ba a ƙara komai a can ɗin. Kawai nan information ɗinka ne wancan. Yauwa, nawa kake so ka siyar da abin nan ɗinka, nan kuma a nawa kake so ka siya. Yauwa, a nawa kake so ka siyar. Don haka za ka riƙa kuɗi zai riƙa zaman ma a waje biyu. Zai riƙa zaman ma a cikin wallet ɗinka na Remitano, sannan zai zama a banki. Wannan shine. Don haka za ka riƙa transaction kamar yadda ake na POS. Ya zama akwai kuɗi a banki, akwai kuma kuɗi a cikin wallet na Remitano. Wallet na Remitano ɗinka shine kamar POS ɗinka. Kun gane yadda abin yake? Abu abin fa a hankali. Yauwa, shi kenan yadda abin yake, ba shi da wani wahala. Eh, ba shi da wani wahala. Ana samu yadda ya kamata, na gaya muku. Eh, wannan shine yadda ake abin. Yauwa, paid agent abu ne mai kyau gaskiya. Remitano sun yi ƙoƙari. In kuka duba nan discover ɗin nan, kun gani? Yauwa, Naira Agency, Naira Agency. Yauwa, sun yi ƙoƙari sosai sosai gaskiya, musamman ga 'yan Najeriya. So a daure a wanda yake da hali, ba wai abin nan ba ne. Shi yasa na nuna muku. Eh, shi yasa na nuna muku. Kun ga miliyoyi ake sawa, saboda yawan kuɗin da ka sa shine yawan abin da za ka samu. Amma ba wai abu ba ne na faɗuwa, ba coins ba ne. Yauwa, peer transaction ne. Eh, wannan shine. Inda wani abu kuma in Allah ya yarda za mu dai ƙara yin bayani, amma dai wannan haka ake yi. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Na gode. Yauwa, a huta lafiya. Yauwa.